Bismillahirrahmanirrahim. Ni da surukata. Babi na 7, wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. Ni kam da Kamal cin soyayyar mu muke yi har na samu ciki mama bata sani ba. Kuma duk da haka mama ba ta so na. Gani take ni juya ce na kasa haihuwa. Ita kuma Sahurar da take so kullum cikin gana mata azaba take. Haka dai har ciki na ya fara fitowa. Duk mama bata gane ba saboda tana karɓar irin abin da ta yi min. Kullum tana ɗaki saboda Sahura ta zamar mata annoba, ba dama ta fito ko ta yi magana. Take za ta zage ta ko ta ƙaryata ta. Ni dai ba na shiga lamarinsu. Kullum ina ɗaki na abuna sai abin da nake so mijina ke min. Kwatsam ban san mai ya haɗa Sahura da mama ba, ni dai na ji hayaniya ina kwance inda sabo na saba jin su suna faɗa. Ban yi tunanin tashi ba saboda jikina ya fara nauyi. Can sai na ji tim kamar faɗuwar abu tare da ƙwala ihun mama. Cikin sauri na ɗauko hijab ɗina mama na hango kwance jini na zuba a kanta ta suma. Sahura na daga sama tana dariya, ashe aljanunta suka tashi shine ta wurgo tun daga saman bene. Ni ma ihun na saki tare da komawa ɗaki na ɗauki wayata na kira Kamal ina kuka. Shi ma cikin ruɗewa yake tambaya na, mama kawai na iya faɗa. Na kashe wayar na koma kanta jini sai zuba yake a kanta. Cikin gaggawa ya iso cikin gidan, shi ma maman ya gani kwance cikin jini. Saɓar ta yi sai cikin mota sai asibiti, nan aka karɓe ta sai ɗakin gaggawa aka ba ta taimako. Ni ban da kuka babu abin da nake. Duk da mama ba ta so na, amma na ji matuƙar tausayin halin da na ga ta shiga. Kusan awa 3 ba ta farfaɗo ba, dukkanmu mun yi zuru-zuru muna jiran sakamakon da likita zai zo ya faɗa. Burina kar mama ta mutu saboda ina son ta ga jikanta. Kuka nake sosai domin tabbas na ji tausayin mama. Kamal ne ke rarrashi na tare da kwantar min da hankali, wanda a zahiri shi ne abin tausayi, kana kallon sa ka ga wanda baya cikin hayyacinsa. Muna zaune sai ga likita ya fito daga ɗakin, a guje muka yi wajensa. Lafiya likita, ya jikin mama? Dukkanmu muka haɗa baki muka tambaye shi. Cewa ya yi mu bi shi ofis ɗinsa. A gurguje muka je nan ya mana bayani da sauƙi, amma dole sai ta huta, Allah kuma ya so jini bai shiga ƙwaƙwalwarta ba. Amma garin yaya haka ta faru? Likitan ya kalle mu. Kamal sai lokacin ya juyo ya zuba min idonsa cikin tambayar ya aka yi haka ta faru. Zayyana masa abin da na sani ne cikin ɓacin rai ya miƙe zai fita daga ɗakin likitan. Kama hannunsa ne tare da share hawaye ina ba shi haƙuri. Shi ma likitan haka ya ƙara ba shi haƙuri. Haka na dinga jinyar mama tsawon wata ɗaya, ni ce kashinta, fitsarinta da dukkan ɗawainiya da ita. Hakan ba ƙaramin ƙara min soyayya ya a wajen mijina ba. Ita kanta na lura ta fara rage tsanar da tunda har tana min magana mai daɗi. A lokacin ma ta gane ina da ciki. Sosai ta dinga nan nan da ni tun ina jin fargaba har na fara sakewa. Haka har aka sallame mu muka koma gida. Jikin nata ya yi kyau sai dai abin da ba a rasa ba. Ko da muka koma gida ban ga Sahura ba, nan na tambayi Kamal. Nan ne yake ba mu labarin yadda aka yi ya sake ta. Ashe bayan an kwantar da mu a asibiti an gama komi, komawa ya gida ya haɗa mata jini da majina tare da tasa ƙeyarta sai ɗan marke. Jummala har da kukanta akan ya yi haƙuri, amma ya ce wallahi ko ƙafar Sahura ya gani a gidansa sai ya haɗa su da hukuma, sun ma ci darajar zumunci da kulle ta zai yi. Cikin hawaye mama ta ce, Zainab ki yafe min dukkan abin da na miki. Ashe ban sani ba ke kike ƙaunata. Ga shi wanda nake so ita ce ta kusa kai ni lahira, don Allah ki yafe min. Sai ta kuma fashewa da kuka. Cikin jin daɗi da farin ciki na ce, mama ba ki yi min komai ba, kuma ban taɓa riƙe ki a raina ba, na yafe miki. Mu ma Allah ya yafe mana baki ɗaya. A'a Zainab, ni dai ki yafe min kuma Allah ya sauke ki lafiya. Ta ƙara faɗa haɗe da jawo ni jikinta. Kamal ma cikin farin ciki ya ce, dama ai ke mama baki gane ba ne kika tsani Zainab, ba ta miki komi ba. Ai ga shi nan wanda kike so ɗin ta kusa kai ki rami. Cikin sigar wasa ya mata maganar daƙuwa ta wurga masa. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin kwanciyar hankali. Arziki kuma yana ta bunƙasa wajen mijina. Cikin dare muna kwance na ji kamar an mintsine ni. Nan fa naƙuda ta tashe ni sai asibiti. Mama ta fi Kamal ma damuwa. Haka har Allah ya sauke ni lafiya na samu 'yan biyu duk maza kyawawa masu kama da babansu. Nan mama ta shiga murna har da rawa a asibiti. Kamar rasa inda zai sa kansa ya yi don murna. Nan aka sallame mu sai gida. Nan 'yan uwa da abokan arziki suka dinga zuwa barka. Sosai mama ta dinga kula da ni, don mai wanka ta ɗauko min wanda ake ji da ita wajen iya kula da mai jego. Wanda duk garin Katsina an san ta, Hajiya Maryam Maman Walida. Sosai ta ƙware wajen kula da mai jego. Ranar suna kam abin ba a cewa komi, domin an ci an sha an yi wadaka, na yi kyau abuna sosai, domin na samu kula ta musamman. Ranar fa an kashe kaji, can na hango.
Iyar Amsat ana figar kaza, sai ga Iyar Nusi ita ma tun daga Saudi wai ita ma ba a yi ba ita ba. Kai abin ba sauƙi ba, sai na hango 'yan ƙungiyar Jarumai Writers, su ma sai baje shinkafa suke yi. Ban ƙara tsinkewa da lamarin ba sai da na hango Ummu Juwairiyya tafe tana taku ɗaiɗai. Ba lallai bikin suna ya yi armashi. Ummu Arifillah kuwa kai ya ɗau zafi domin su ne masu masaukin baƙi. Kai masha Allah lamarin sai son barka. Maman Iman can na hango ta ana jidar shinkafa a leda wai za ta kai ma kajinta. To masu saurare, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Ni da Surukata. Bai yi yawa ba dai, amma dai alhamdulillahi. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin insha Allahu, wanda zai zo muku a nan gaba. Ku dai ci gaba da kasancewa da Tutar Arewa TV. Kar ku manta da mana subscribing, share and like. Masu comments ina gani. Ina gani Lujaina da wata na nan ita sunanta ba a ganewa ko Makiya ne ko maye dai ga dai shi nan. Da Usman Usman da Sabrin da wasu ga dai sunan da yawa dai duk ga su nan duk wasu ba su lissafo. To alhamdulillahi dai, alhamdulillah muna godiya sosai muna gani. Yanzu minti 6, minti 6 kuma so nake sai na kai minti 10. To ban san ma me zan faɗa muku ba. Yawwa a dalilin kishiya. Kuna yawan cewa a ci gaba a ci gaba, wani lokacin marubuciyar ne ba ta yi ba, shi yasa za ku rinƙa jin kwana biyu ba a ɗora ba, amma dai daga yanzu insha Allahu kullum za ku samu A Dalilin Kishiya in Allah ya yarda. Sosai kuma littattafanmu na gaba da za mu kawo muku akwai Ɗan Waye wanda Jamila K. Mashi ta rubuta. Akwai Da Me Ake Ado wanda Fauziya D. Suleiman ta rubuta. Insha Allahu ku saurare mu a satin da zai kama. Za mu fara gabatar muku da su da ikon Allah. Mun gode, mun gode, mun gode.